Fa wannan su ne labarai guda biyu da suke yawo a Najeriya a halin yanzu, a yayin da waɗannan 'yan matan zankaɗa zankaɗa guda biyu suka kashe kayukansu a kan samari. Ita wannan hamshaƙe ta kashe kanta ne bacin ta dawo tare da saurayinta yana lalata da wata yarinya. A yayin da ta yanke shawarar cewa gwamnati ta kashe kanta ta bashi dama ya ci gaba da lalatar da yake so ya yi. Ita kuma ta nan ɓangaren ta kashe kanta ne fa a yayin da aka tilasta mata za a mata auren dole a gidansu, kamar da labari ke yawo. To ne za mu fara, ba mu fara da wannan. Ita dai wannan sunanta Odama, shekarar ta 22, tana da office, tana da salon, kuma asalin ta 'yar jihar Cross River ce, amma tana zaune a Enugu. Ranar Juma'a da ta gabata aka tsinci gawarta a ɗakin ta fa ta yi mashe mashe, ta sha magunguna, ta kashe kanta. Aini da bincike bincike fa aka gano cewa fa akan saurayin ta kashe kanta. Kuma ba abin da ya mata takaici ne fa ita ta kama wannan saurayin gidan haya da ta kama shi yana iskancin nan. Sannan ta siya masa mota, ta yi masa abubuwa da kyau da sunan soyayya. A har yanzu 'yan uwanta sun ce ba su yadda ba, matan online ko suna cewa ai maza ba 'yan goyo ba ne kamar yadda suka saba. Ta ɓangaren nan kuma wacce za a yi wa auren dole 'yan local government ɗin Gubio ce da ke jihar Borno. A inda kuma kamar da labari yake yawo fa an ce ta gaya iyayenta ga wanda take so, su kuma suka ce ai wallahi ba su aure shi ba, baban ya ce sai ta auri wani abokinsa. A inda kuma labari ya ce fa abin ta yi abin da ta yi ne fa ranar Lahadin nan jiya da ta wuce da yamma ƙarfe 6:20. Wani ɗakin sa kai da kai mai kula da haƙƙin yara, wato Bukar Fantami Gubio, shi ya fito ya tabbatar da wannan labarin kamar yadda abin ya fita. A inda ce yarinyar ta nuna ba ta son auren dolen da za a mata fa, mahaifanta suka ce wallahi sai ta aure shi ko tana so ko ba ta so. Wanda ta ga abu ya fi ƙarfin ta fa ta kashe kanta. Duk wanda yake musulmai suna cewa fa duk wanda ya kashe kanshi fa wuta zai shiga, wallahi kashe kai ma kashe kanka haramun ne a addinin musulunci. Kuma ba na tunanin akwai wani namiji da ya isa ma ko kina mace ko kuma wata mace isa ka ɗauki ranka saboda ita. In gaya muku magana take ɓata mutane masoya rai ko kuma kowa rai shine fa idan aka ce maka zaka iya rayuwa ko babu kowa. Ka rayu babu mahaifinka, ka rayu babu mahaifiyarka sada sun barka, to babu wani dan ka rabu da shi fa ba za ka iya rayuwa ba. Idan bakin ciki rabuwa da saurayi ne yasa kika kashe kanki ba ki son ki auri wancan, duka ko da ke kawai ki wancan za su ci gaba da rayuwarsu. Ita ma wannan din haka, don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu alkhairi ya samu dace.